عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
ومن طيبه قومين
به فاه مسك والكبا والبنفسج. عليه صلاة الله صلاة ترقينا إلى الذكر ومن حسنه نور الجنان ترقينا إلى الذكر ومن علمه لو العلي وجوده به وعليه الخلق والأمر. عليه صلاة الله من هو أبهج. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا
إلى الذكر والهب.
وشق له
بدر المنير وأسبلت غمام بوضع دائما يتفسج. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة عليه صلاة
تول لسان الدار
لا أتلجلج. عليه صلاة الله ثم سلامه
ترقينا إلى الذكر
صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم من الطيب أعرج. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. Masu albarka, ina karanta mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ke miƙa kwanukan mu ya raya mu cikin imani da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka sake taruwa wato dan munasaba ta maulidi. Kuma wannan babban masoyi nasa, jagoran masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu, ya zama diwaninsa shine wato tsaninmu izuwa isa ga tattaunawa akan babbar halara. A wannan yabo wanda shehun yake cewa adimatu kufu'in fahawa Ahmadu yusrihu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan bait, wato baitocin naka ba ta da kini, adimatu kufu'in ce, ba a mun yabo irinta ba. Wannan abu ne da yake a zahiri a fili, idan wanda suka sani suka zauna suka ce za su yi muƙarana gwargwadon abin da Allah ya buɗa musu na sani, duk wani yabo da za su ɗauko na wani mai yabo, to in ka faɗo, in aka faɗa maka na Shehu radiyallahu anhu ƙwaya ɗaya, to ya kai shiru da bakinka. Babu shakka an yi masu yabo ƙwarai a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shehun da kansa ya faɗe su ya jinjina musu, irin su al-Imam al-Busiri, wa ma taraka al-Busiri qawlan liqa'ilin wa ka'abun wa Hassanu al-madihi takallamu, ko wa Hassanu al-madihi takallamu. Shehu ya jinjina wa wayannan masu yabo, sun yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma babu shakka abin da ya faɗa a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da magabaci, ba a gabace shi ba a cikin abubuwan da ya faɗa na matsayai Da darajoji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka a cikin diwanin Iksiru harfu ta'i tazakkartu kenan shine wanda za mu tattauna a cikinsa gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaranyo mana da shi, dan shi diwanin Shehu sai Shehu. Yauwa, nan daidai kai iya abin da kai ka gane ka fahimta, amma duk yadda zaka faɗa ɗin shi shehun ba haka yake nufi ba. Kai dai kawai dai ka duba iya yadda aka haska maka ka gani ka faɗa shikenan, dan wato a yi shauƙi a yi bege. Amma mutumin da yake faridu dahari kuma yake magana a muƙaminsa, kai kuma ka ce zaka fassara jawabinsa, ai kai ka san ka taro mene. Yauwa, da haka abin ya fi ƙarfin wane mutum. Saboda haka kawai dai sai dai a kalli kalmomi na baitocin kuma ka ɗan yi idrakin abin da kai idraki cikin kalmomin ka faɗa. Amma magana ta gaskiya, bayan ilimai da ake buƙata na wanda zai fassara baiti ka sani, shi kansa ilimin waƙa ka sani, arudi kenan da ƙafiya ka san su, sannan ka zo ka san ilimi na ma'ana, semantic kenan, ilmul dilala ko ka ce ilmul dalala, ka san ilimin balaga da babobinta guda uku, wato ilmul bayan, ilmul ma'ani, duk da shine semantic ɗin wani yanki ne nasa, ilmul badi. Sannan ka san ilimin nahawu da sarfu shi ma, baya ga ilmami tami da ilimin tafsirin alƙur'ani da ilimi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan da karanta mu'ujizozi na annabawa da karamomi na waliyai. Wannan duka abu ne da a zahiri ake nema ka sani kafin ka kai ga yadda za ka iya yin iyo a cikin wato karatu na diwani. To kuma sannan ana buƙatar ka zama waliyi, alal aƙalli ka zama mafutuhi. Fatahin nan alal aƙalli ya zama ƙofar ma'arifa dai an buɗe maka ita, shine wusuli kenan. Wusulu jami'il masikina bi habliya ta haqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya. Shirkan nan dai da Shehu yake cewa fa asgaru atba'i bari'un min shirki, fa asgaru atba'i unila fana'a. To wannan fana'in da Shehu yake cewa ɗan ƙaramin mabiyin shi an bashi wannan, ɗan ƙaramin mabiyin shi an kuɓutar da shi daga shirka. Wato shirka ga wanda ake wa aiki, ga aiki ga mai aiki. To ɗan ƙaramin almajiri na Shehu ya ce an raba shi da wannan shirkar guda uku. Wallahu khalaqakum kuma ta'maluna. To alal aqalli ka zama mafatuhi ko da fatahi na in ba haka ba diwani in kaji ana fasirrun sarali sirri bi sirri wa dahu da shauran su usul jami'il masikina dai kai ta ji ana ta zaurance wannan da me ake magana ne, me ake cewa ne. Da haka a gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya lamunce, gwargwadon yadda lokaci ya ba da, za mu duba cikin wannan harfin ta'i na tazakkartu ba don komai ba sai dai mu jiyar da zukatanmu na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daɗi. Dama hikimar kenan, mu ji daɗi, mu so annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara farin ciki, mu ƙara murna, ko mu gode wa Allah. Shine hikimar zaman. To Shehu yake cewa
تذكرت من هو قوت للورى كلها.
Yace tazakkartu, kaga a nan ba za ka ce na tuna ba, duk da kalma kuma haka ta ba da. Shi yasa fasarar diwanin Shehu radiyallahu anhu to dai sai dai yadda hali yayi. Idan ka ce na tuna, to dama ya manta ne. A wani gu yana gaya mana fa ma khadirul lil abdi illa Muhammadu. Khadiri, abin da zuciya take tunawa ta manta. Sufaye suna cewa Wato wannan khawadir ɗin, adadin mala'ikun da suke kewaye Baitul Ma'mur ba 70,000 ba ne? A hadisi manzo Allah ya ce mala'ika 70,000 ne suke kewaye Baitul Ma'mur, ko in na farko har yau ba su dawo ba, tunda aka fara kullun sababbi ne, 70,000 suke kewaya shi. To su baye sun ce adadin da zuciya take tuna ta manta kenan kullun, haɗiri 70,000 ne yake shiga ya fita. Wani ma ya shiga ya fita baka ma sani ba, ya shiga zuciyarka ka ɗarso ka manta, ka ɗarso ka ɗarso ka, sai ka ɗarsa 70,000 kullum. Wani ma a tafa kake ɗarso shi ma baka san ka ɗarso ba. To Shehu ya ce shi wannan ɗarshen nasa banda annabi ba abin da yake ɗarsowa, sallallahu alaihi wasallam. To wannan yaushe zaka ce kuma ya manta annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga ba tunawa yayi kenan ba. An fahimta? Duk da kuma shi dilala ta lafazin ta zahiri abin da za ta ce maka kenan. Yace na tuna duk da ban mance ba, man huwa qutul lilwara, wanda ya zamo shine abincin talikai kullihim baki ɗayansu. Annabi Muhammadu kenan, shine abincin talikai, da shi suke rayuwa. Shi ba dai abinci me yake badawa? Rayuwa. To ai shine ruhul wujud, ai shine ruhin samuwa, alayhi salatu wassalam. Shi rai naka yana da wani ran ai, to shi ruhun ruhi ne, alayhi salatu wassalam, shine ran rayuka. Shi yasa kaji Shehu yana masa kirari da alhijabul a'zam. Assalamu alayka ayyuhal hijabul a'zam. Ai shine hijabi mafi girma, wato shine wasiɗa tsakanin halitta da Allah. Shi yasa ya zama rahmatun lil alamina, kuma shi yasa ya zama majma'u shu'uni, majma'u shu'uni shine matattarar shu'unu na Ubangiji. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Wannan shu'unu din na Allah Tabaraka wa ta'ala, to matattarar ta annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, shine wato wasiɗa tsakanin Allah da halitta. Duk abin da ya gangaro daga halara ilahiya, to haƙiƙa Muhammadiyya take tafasa. Daga nan kuma kowa gwargwadon yadda yake, gwargwadon yadda zai karɓa. Amma abin da ya taho daga halara Allah kai tsaye annabi Muhammad yake karɓa sallallahu alaihi wasallam. Da za a ɗau wato ɗigon zarra na tajalli da Allah Tabaraka wa ta'ala yake zuwa ga haƙiƙa Muhammadiyya, da za a janye wannan haƙiƙa Muhammadiyya a sakowa halitta shi kaf gaba ɗaya, za su zama babu abu mafi gaggawa daga ƙifta ido. Da haka ya zama ƙutunsu kenan, wanzuwarsu tana wanzuwa da wanzuwarsa ne, alayhi salatu wassalam. Ibn al-Qayyim al-Jawzi yana cewa lammastakmala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqamal faqri ila Allah ahawaja jami'al khalqi ilaihi. Yace yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika a maqamin buƙatuwa zuwa ga Allah, sai Allah ya buƙatar da halitta su kuma zuwa ga annabi. Shi manzo Allah ya kai mutuƙa a muƙamin buƙatuwa zuwa ga Allah, shi kuma Allah sai ya buƙatar da halitta zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Halitta sai suka zamo suna buƙatuwa zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam mafi tsanani daga buƙatar su zuwa abinci da abin sha. Kaga ya zamo abincin ruhin su kenan, alaihi salatu wassalam. Sai shi ya ce na tuna wanda ya zamo, na tuna ba kwamancewa ne ba, wanda ya zamo abincin rai ga dukkan talikai. In ka so, da mai ruhi yake rayuwa? Da ambatan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kama salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sai ruhinka sai ya rayu inda ya mutu. Ittifaƙin sufaye sun gamu cewar ko ba ka da shehi, salatin manzo Allah sallallahu alaihi in ka kama shi zai maka jagoranci. Kaga ta nan ta wannan haifiyar, kaga manzo Allah sallallahu alaihi shine kutun lilwara gaba ɗayansu alaihi salatu wassalam. Sai Shehu ya ce
وهو حجر.
Huwa hum
وهم حجر والمصطفى القوم ياقوت.
Kaki Shehu da lamari yake wani irin tashbihi malam. Ya ce wa hum hajarun, su halitta duwatsu ne su. Wal Mustafa alƙarmu, shi ku abin zaɓin Allah shugaba sadauki ya ƙutu diamond. Wa kai wato wahum hajarun. Yanzu misali shi diamond ba dutse wani? Mu mutane ne, haka ne? Annabi Muhammadu ma mutum ne sallallahu alaihi wasallam, haka ne? Diamond duwatsu duwatsu ne, diamond ma dutse ne. Amma dai kai ka san da diamond da shauran duwatsu yaya? To in an ce mu mutane ne, sai aka ce ya annabi ma mutum ne, amma dai kai dai ka san Muhammadu basharun la kal bashar. To kai ka san dai dutse hajarun ne amma la kal hajar. An fahimta? Wannan shi malaman naƙadi suke cewa al-muqarabatu fit tashbih a cikin amudul shi'iri, wato a samu muqaraba cikin tashbihi. Dutse dutse ne, diamond dutse ne, amma kai ka san dai diamond in kana da ɗan tsawon ɗan yatsan nan nawa gaba ɗaya, wato sai nan gaba ɗaya in kace daga nan har titi ai ta rugujewa, sai ai ta rugujewa, kana da abin da za ka biya wannan kuɗin aikin, kuma ka tashi gini da wannan da diamond. Dutsen da za a yi tafasawa, a yi tafasa, a yi ta ruguza, don me? Don a cimma diamond. To duk shauran halitta dutse ne, annabi Muhammadu shine diamond. Mutum ne ba irin mutane ba. In ka ji ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar gaya musu ni mutum ne irin ku, ana mun wayi. To in ka ji ana cewa a faɗa ka, to kafirai ake gayawa, ba muminai ba. Qul inna wa ana basharun mithlukum yuha ilayya. In kuma ka ji masu cewa da annabi ko annabawa ku fa mutane ne irin mu, to kafirai ne. Ma anta illa basharun misluna, ko haka suke faɗa, ai kai mutum ne irin mu, to kafirai ne. In ka ji musulmi yana cewa ai annabi mutum ne kamar kowa, to ya aro yaran kafirai. An fahimta? Yau ya aro harshen kafirai yana magana da shi. Haka suke gaya annaba, ma anta illa basharun misluna, ai kai ma mutum ne irin mu, mutum ne ba wani daban ba, mutum ne irin mu. Amma yaran muminai annabi ba irin mu ba ne. Annabi sallallahu ba irin mu ba ne. Ya aka yi a qadiyar wusali, sadar da azumi da azumi, ai an gwada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɗau azumi a sha ruwa sai ya wuce, shi bai sha ruwan ba alaihi salatu wassalam. To su kuma sahabbai ga tsananin san annabi yayi abu su ma su sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara musu yadda. Da haka su ma ya suka dinga yin misalin nan, sai ya ce musu a'a ku dai ku aje kakku yi. Ga ayin na raka tuwasilu ya rasulullah, ai mun ga kana yi. Me ya ce musu? Inni lastu mithlakum. Wata riwaya ce inni lastu ka hay'atikum. Ai ni ba irin ku ba ne. Ka ji zancen mumine nan da ke san ba da kafirai ake magana ba. Kafirai sai a ce kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annawa. Amma su muminai a inni lastu mislakum, ni ba irin ku ba ne. Inni lastu ka hay'atikum, ni ba kamar ku nake ba. Ka ji zancen muminai nan.
Saboda in ka ji malami mai wa'azi ya zo yana ayawa mutum ne kamar kowa, a'udhu billahi, harshen arna ya aro yake amfani da shi. An fahimta? Yau sai a ce masa Allah wadai, mai wa'azin musulunci ko ya aro harshen arna. Kuma diamond ne tsakanin duwatsu, duk girman dutse dan diamond dan kuri, in ba diamond a dutsen, dan diamond dan kut ya fi wannan dutsen gaba ɗaya kima da daraja a gun halitta. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai cewa ni mutum ne ba irin ku ba, ni lastu mithlakum, ina kwana Ubangiji na yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Haka ya gaya musu. Sahabbai kuma sun yadda da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin su ba ne ba. Kome sai da Allah ya gwada cewa na annabi daban ne. Shi ko inuwa sawa a gani, rana ta haska shi wai ai mai inuwa, wani mutum ai ba a gani ai. Wa mari amin, ya ce wa mari amin khairil anami Muhammadin fasiwa zillihi, sai ce mahi zilali musaqqifa. Shi kenan ya ce shi fa annabi ba ga komai ba sai inuwarsa. Sai hadirin kai zai ma zai ce maka ah inuwarsa, sai ka tuno inuwa da ake gani in haske ya haska ka ga inuwa ka, sai ce ma mahi zilali, shi fa mai shafa inuwai ne, ba a haska shi inuwarsa ta fito. Wancan kawai tanasi ya maka ne, akwai wata kissa da yake so ya gaya maka ta Uwaisul Qarni, shine ce ba a ga komai ba sai inuwarsa, amma ba inuwa wanda ka sani ba. Sai ma zai ce maka mahi zilali ne, shi annabi mai shafa inuwa ne, ba a ganin inuwarsa. Musaqqifa kuma mai wayar da mutane ne, ya sa ka waye. Annabi sallallahu shine musaqqifu. Yanzu nan dolo ba gidaje manzo Allah yanzu zai mai da shi waye cikakke. Yo karɓar musulunci ai shine cikan wayewa, amma bautar gunki ai nan dolanta take. Eh, to shine musaqqifu alaihi salatu wassalam. Na'am.
فهو تجلي الذات. فهو تجلي الذات.
Yawwa.
بل هو عينها.
Shehu ya ce fa huwa tajallin zati, annabi sallallahu alaihi wasallam shine tajallin zati, bal huwa ainuha, kai bari ma shine mabubbugarta, mabubbuga ba haƙiƙata ba. Irin yadda maƙiya Shehu suke yi, in ana so a zagi Shehu sai a yi wata fassara, sai a ce ai gashi nan an ce da annabi ma Allah, a'udhu billahi, saboda an ce ainuha. To yanzu al'ainu ba dan kai dabba ne jahili ba, al'ainu idan ana ilmin dilala semantic, ba kalmar da ake ba da misali da ita kamar al'ainu. Ita ce farko duk littattafan ilmin dilala in ka je ka ɗauko, in dai an zo magana al-mushtarakul lafzi, to za ga al'ainu ake kawo. Al-mushtarakul lafzi, wato kalmomi ga su lafazinsu daban-daban, amma kuma wato kai lafazin ƙwaya ɗaya amma kuma ma'anoni daban-daban. Lafazi ƙwaya ɗaya al'ainu gashi, amma ainu ɗin nan tana da ma'ana ta ido, ainu ido, ainu tana da ma'anan haƙiƙan abu, mahiya kenan. Ainu tana da ma'anan maɓuɓɓugar ruwa, ainu tana da ma'anan kuɗi. A ce an bayar naƙadai, an naƙadu kenan ainu. Ainu tana da ma'anoni kusan bila adadin ga sunan a cikin larabci. To sai ka duba ka ga wacce ce sayyaƙin zai hau. Ainu maɓuɓɓuga kenan, tana zuwa da maɓuɓɓuga, magudana, ainul ma'i. Yawwa, fanfajarat min husnata asharata ainan, gata nan a Qur'ani. So da haka in aka ce tajallin zati, nan ma sai ka ji ka ji ko wai tajalli, wai ya bai wai shine mabayyana. Su wai ɗauka an ce Allah ya tajalli ga abu, wai kafirci ne. To yanzu sai mu koma Qur'ani. Yanzu Allah bai yi tajalli ga dutse ba da nassin Qur'ani? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Allah ya ce yayin da Ubangijinka ya tajalli ga dutse. To yanzu ya ce yayi tajalli ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yake shi kuma?
Aka yi ga dutse ma? An fahimta. Shi tajalli, duk abin da ka gani tajallin Allah ne. Shi ne gaskiyar magana. Duk abin da ka gani tajalli ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Tajalliyatu ne na Ubangiji. Kawai me ka gani tajalliyatu ne. Bari mu ba mu misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi, ya ce Allah ya rubuta maqadiral khalqi, abin da halitta za su tun kan ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Wannan zaman da za mu yi an rubuta tun kan ai sama da ƙasa da shekara 50,000. Wannan zaman da muke a nan gurin da wanda duk suke zaune an rubuta za a yi. Lokacin ina muke? Yauwa, babu. Muna gaibin Ubangiji, babu. Haka ne kenan wancan abin da aka rubuta, wannan maulidin da muke yi yanzu da jawaban nan da muke, an rubuta duk abin da zan faɗa da duk abin da za mu yi da duk motsin an rubuta, kuma mun babu mu. Amma ga aikin can an yi shi. Waye ya yi aikin kenan? Eh, ba mu kafin sama da ƙasa ma babu ita da shekara 50,000, amma aikin duk ga ita an rubuta. Waye yake nan aikin? Allah shi ya yi aikin, shi ya komai da za a yi. Da aka tashi ayyukan duk da halitta za su, sai aka waro ya ka ce kai sunanka Audu, aiki kaza da kaza da kaza da na hukunta za a yi, ta cikin kaza a fitar da aikin. Aiki kaza da kaza da kaza ta cikin wane zai fita, aiki kaza da kaza ta cikin wane zai fita, abu kaza ta cikin wane zai fita. Duk wancan makadir din da Allah ya kan yayi mu kan yayi sama da ƙasa da shekara 50,000, sai ya tsara ga kuma halittar da zai halitta, ga kuma ta inda zai fitar da wannan abu. Kaga me? Mun zamo mabayyana ta aikin Allah. Allah ya bayyanar da ayyukansa ta me? Ta cikin halitta. Shikenan da Allah kaka sa kanka hijabi. Shikenan wancan makadirar kalkin shi ake ta yi, shi kowa yake fitarwa. Yau baka isa ka fita daga cikin wannan makadirar kalkin ka ce wai za ka yi motsi haka wanda babu shi a wannan makadirar kai, wallahi baka isa ba. Wanin ka ba bai isa ba. Wani yayi abu fitan mashi'ar Allah, abin da Allah bai nufa ba, ai ba taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. A ce yau gashi an yi wani abu Allah bai hukunta za a yi ba, wani ya yi wani abu Allah bai nufi a yi ba, a ba wanda ya isa yi wannan, ba a isa ba. Duk abin da kaga ana yi, shi yasa sai ya ce mana me? Wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, duk halitta kenan. Sai ya ce wa ma ta'amaluna, aikin da kuke yi ma ni na halitta. Kawai aikin da kuke ni na halitta, na halicce ku, ku ɗin aiki na ne, aikin kuma aiki na ne. Da haka tajallin Allah kawai mai ka juya ka gani tajalliyatu ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka aikin kuma da za a fitar, ai ta hakika Muhammadiyya shine magangarar aikin. Me Allah ya fara samarwa? Annabi Muhammadu, hasken annabi sallallahu shine farkon abin da Allah ya samar. Wannan ittifaqin su baye, Allah ya kara musu yadda. Farkon abin da Allah ya fara fitarwa shine hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah da littafi mai bayani. Hasken nan a cikin maganganun wasu daga malaman tafsir ce hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga shi kuma aka samar da duk wasu abubuwa. Gashi na Faidul Ahmadi ana karanta mana, Allah ya kasa hasken gida huɗu, aka halicci kaza, aka halicci na ukun shi ma aka ƙara kasa shi huɗu, aka halicci kaza, aka halicci kaza, aka halicci kaza, naga aka to shine sai shi ya ce fa huwa tajalli zati, yana ishara zuwa wannan haske na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya fara samar da shi daga gaibunsa. Sai ce bal huwa ainuha, bari shine mabugar duk abin da ka gani Manzo Allah shine magudanarsa ta haƙiƙa Muhammadiya yake gudanawa. Duk abin da ka gani yana gudanawa ne ta haƙiƙa Muhammadiya. Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Fa mulkul alimin hakaza malaku.
Kaga mulki maɗaukaki minha daga wannan ne, kaza malakutu, haka nan malakutu, wato hadaratul ma'ani kenan, halara ta ma'anoni addaƙiƙa haka masu zurfi, ita ce hadaratul malakut, halara ta ma'anoni. Ka ce daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai, Sidratul muntaha. To wannan shi ake cewa hadaratul malakuti, inda wato alam ɗin da mala'iku haka suke rayuwa, wanda ba jiki irin namu wannan, wato mai kasafa ba shi ba ne. Yauwa, alam na ma'ana haka, mala'iku da su taurari wayannan, su rana, su wata ko duk a wannan alamul malakutu, ai da a nan suke. To wannan shine malakutu. Na'am.
Lizaka sarawal farshu mawdi'u na'li.
Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi dare, wal farshu mawdi'u na ali. Wannan duk abubuwan da aka fara suka zama matakan takalminsa. Duk abin da yake halitta ne sai da manzo Allah ya wuce shi. Ko menene abin da yake halitta sai da ya zama matakan takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya wuce shi. Sai da aka bar ɗaurin kauni gaba ɗaya, abin da ake cewa kasantacce bariyatu, abin da ake ce ma halitta, sai da manzo Allah ya kece shi, ya ƙure shi, kome aka bar shi aka wuce kawai.
Wa min haibatin qadin sana'an khiritu.
Min haibatin, saboda tsabar kwarjinin wannan lamari na Isra'i da Mi'raji, hirritu direba, waye direba? Mala'ika Jibrilu. To in sana'anu sai da ya tage gabar wannan tafiya, sai da aka je wani guri ya ce nan ne matsaya, nan shi ne matsaya, ban taɓa ƙetare nan ba, in na ƙetare nan to zan koma cikin Adamu, babu kenan. Yau ba za a nemi Jibrilu, asarin Jibrilu za a shafe shi. Ci nan ne wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, babu wani cikin mu yana da matsaya a basani. Nan magaryar tikewa nan ne matsayin Jibrilu alayhi salam. Shine shi yake cewa saboda tsabar kwarjini, direba da ya ɗauko ya tuko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko tun daga shi ma an je wani guri ya ce a nan zai tsaya.
Wasara yashqul hujuba duna muzahimi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ya zama yana keta shamakai, ba wani mai matsatsa da shi. A ce gani ga wani a babu wani dai an baro shi, da halitta an bata. Shine Busi yake cewa fahusta kulla maqamin gaira mushtarakin wa justa kulla maqamin gaira muzdahami wa jalla miqdaru ma wulita min rutabin wa azza idraku ma ulita min na'ami. Yake Shehu yana tanasi da ka shiga ka keta shamakai, ba wani mai matsatsa da kai. Yo matsatsa an ce kuna shiga wani guri, wannan yana kafaɗarsa tana taɓa taka kafaɗar, ai shine ake matsatsa ko. To manzo Allah ya zama shi kadai yana keta shamakai, keta wannan shamaki, keta wannan shamaki, duk abin da yake hijabi ne, saboda shi hijabi yawa ne da shi. Duk da kake gani al'amuran nan duk hijabi ne. Shi Allah kadai shine hakika tabaraka wa ta'ala. Muddin ba Allah ka samu ba, ko me ka samu hijabi ne, shamaki ne ga barin Allah. Ko me ka samu, wulaya ce, an maka kashafi, ka fara gano abubuwa da suke ɓoye, ka fara jin Allah ya ce komai yana tasbihi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ko komai yana tasbihi da Allah, ya dai ba kwa fahimta ne. To ya ka dan yaye maka, ya ka ji dutse yana tasbihi, sai ka ji bango yana tasbihi, sai ka hijabi ne, abinda kake nema yana gabanka. Wannan ba Allah ba ne. Shi wannan kashafin da aka maka ai ba Allah ba ne.
A fatahi ka samu na jama'a, ka samu kabuli, ka samu mabiya, ka karɓu. Eh, ba shakka kabuli alama ce ta wilaya, alama ce ta samun karɓuwa gurin Allah in mutane suka karɓe ka. To amma wannan ba Allah ba ne. Mata dulubu amma maka kakka yadda wannan ya tsaye da kai, kaga cewa ka zo ai an samu muradi irin ta mu lalatattun muridai irin mu na yanzu. Sai a ce ai an samu cewa ne ya samu fatahi, wata katuwar mota da ya siyo ta miliyan kaza, ta miliyan kaza. Haɓawa, ai hijabi ne. Yo hijabi ma zalmani wannan, ai duniya ce ita wannan, ai hijabi ne mai duhu. Akwai shi wancan da aka ce an yaye mai yana jin tasbihan duwatsu da tsuntsaye da waye, an ce shi ma hijabi ne, amma shi hijabi ne nurani, wannan hijabi ne na haske. Amma wani mota da babban gida da wani muridai da yawa da waye, wannan ai hijabi ne zalmani. In ka yadda wannan fala ya suddan naka, kakka yadda ya tare ka wannan. In ka tsaya iyana ka asha, ai ba Allah ba ne abin shi ba tafiya ba. Wa anna ila rabbikal muntaha, wanda yake neman Allah ina ga matsaya, yaushe za a cimma Allah? Ai ba rana. Duk abin da aka sayo ma hijabi ne, akwai wani abun bayan sa, saboda shi Allah ba a ritsa shi. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, ba a ritsa Allah, ba a taba ritsa Allah ba, ba za kuma a ritsa shi ba. Da ka duk abin da aka sako maka kai kake ganin sanu haske ne a tafiya, to wani kuma a hijabi ne a gunsa, ya wuce gurin wannan. In ya ga wannan shi sako ne a gunsa. Mata dulubu a mamaka, abin da kake nema yana gabanka. Yasa shamakai suna da yawa, Allah ya yi mana shamakai ga sunan. To da kai kana cikin fidira malam, can duk baka zama wani hijabi ba, Allah kawai ka sani. Dan imtihani aka jefo ka wannan duniyar, baka san komai ba. Fidratan lahi lati fadaran nasa alaiha, Allah ya ce akan fidira na halicci kowa, baka yadda da kowa zai ma amfani ko zai cutar da kai ko Allah kawai ka yadda da shi. Dan imtihani kawai aka jefo ka nan. Da aka jefo ka nan duniya, abin da Allah yake maka kawai sai ya fitar da shi ta cikin wasu halittarsa, uwa da uwa kenan. Shi yake ɗawainiyar ka, yake maka komai, amma wai wannan abin Allah ya ɓoye shi sai ya fito da shi ta cikinsu. Aka saka rahamaniya, ba ya ce yana da rahama 100 ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, 99 tana kiyama ko ɗaya ita aka sako da ita duniya, da ita ce uwa take jin ƙanɗanta. Hadisin yana da Riyadus Salihin ai ko, har ya sha, ta sha, ta bashi abin sha ya sha, ta bashi abinci, ta taimaki duk tausayi daga gani a ƙwaya ɗaya ne. 99 tana lahira, kiyama za a haɗa a jikan halitta da ita, in ji manzo Allah. To shine rahamar ai. To sai Allah ya sako tajalli na wannan rahamar a cikin uwa, sai kawai ya sa musu uwa da uba, ya sa musu tausayinka. Haka kawai sai suka zama maka hijabi. Sai ya zama Allah ya kila ka zuwa gare su, su ne cinka, su ne shanka, rashin lafiya an kayi su za su ɗau nauyinka, su waye, su waye, su waye. Kawai kenan sai hijabi ya dinga kauri, sai ya dinga kauri, sai ya dinga kauri, ya dinga kauri. Sai ka fara ganin ma akwanu, gawa na, gawa na, gawa na, wane yana mun kaza, wane yana so na, wane yana kina, wane yana kaza, wane. Sai hijabi ya kauri mala. Amma duk lamari na Allah ne tabaraka wa ta'ala, duk lamari na Allah ne. To daga inda hijabi yake kenan. To shikenan su bayin Allah ya zo su ce to suna so a raba ka da wannan hijabin, ka koma fidira fidira, asalin yadda lamari yake, cewa Allah ne yake komai. To sai a ce ka yi ƙoƙari ka yi bauta zuwa ga Allah don a gwada maka haka. To shikenan wannan abin shi ake cewa wusuli. In ka ɗan zo wannan babul ma'arifatu ɗin, shikenan sai ka ga ka ɗan fara tsokacin abubuwa, amma ta bayan hijabi mai kauri, domin aka cika ƙyanƙyasa ka kai, aka cika girgiza ka kuma tsalle ka koma baya. An fahimta? In ka tsalle ka koma baya shikenan kuma al'amari ya daɗa kwaɓewa. To ya abin da wuya, Bayan an shekara kusan 20 ko 30 ana sa maka hijabi, duk abubuwan ka manta yadda kake da yadda kake. To da da kake cikin uwar ya ake ciki? Ba ka da hannu, ba ka da komai, Allah ya raya ka yake maka komai a lokacin, sai kuma da ka zo duniya aka bashi kaga cewa wane da wane ne yake maka ɗauki, har ma yau in aka raba ka da wane ka shiga wani hali. Ka wannan ai bala'i ne. Allah ya raba mu da hijabi. Kaga cewa yau in kasuwan nan ina ƙarƙashin mai gida, in ya kore ni yau na shiga cikin wani yanayi. Subhanallahi, subhanallahi, Allah ya kiyaye mu. To wasara ya shuqqul hujuba duna muzahim wala kadimin illa eh ba wani to shikenan, wala kadimin, ba wani hadimi illa tasanna lahu, face ya toge ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولا خادم إلا تسنى له
Litu sai ya miƙa wuya ya ce a ci gaba ya Rasulullah, shi dai iya matsayar kenan. Eh, iya matsayar kenan. Duk wani hadimi da kasan an taho a tafiyar Isra'i da Mi'rajin nan, sai da aka je wani guri aka bar shi, shi ma nan ce matsayarsa.
دنا فتدلى دون كيف.
To wannan wani abu ne na Allah, da na da addunu da attadalli, wasu wato wani tajalli ne na Allah ga Annabi sallallahu alaihi da ya faɗa a Qur'ani, sun madana fatadalla fakana qaba qausaini au adina. A Hausa yake ce ya kusanta ya daɗa kusanta, amma sai Shehu ya ce ma duna kaifin, amma fa babu ƙaƙa. Eh, babu ƙaƙa. Lawari ne wanda
تقاصر عن هذين كالجبر.
to jabarutu kansu sun taƙaita gaban riskar wannan abubuwan da aka yi magana. Jabarutu daga Sidratul Muntaha zuwa kursiyin Ubangiji, abin da yake a wannan alimu din suna cewa asma'u ko da sifatu ko hadratul asma'i was sifati. To su kansu sun taƙaita gabarin wannan dana fata dalla din. To kuma ina ga mu? Eh, su ma wayancan da sifatun ba, su ma shamaki ne ai. Da haka su kansu sun taƙaita gabarin riskar abin da ya gudana a wannan. To mene ya faru?
فسر سرى للسر بالسر وحده.
Shehu ya ce sirri ne ya tafi ga sirri da sirri kaɗai.
فما سمى إلا الحق.
Ba abin da yake tanan ka sai gaskiya kawai.
والسر له.
Sirrin nan shine lahuti. Shikenan kawai shine lahuti. Tsabagen ƙudisiyar Ubangiji kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙudisiyarsa ta zamo saboda wannan kusancin da Allah ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi na wanda bai taɓa yi wa wani ba. Shi yasa ƙudisiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zamo shine wanda Allah ya yi izini mutlaki a bi shi a cikin kome. Kome na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi izini a bi shi kai tsaye, wattabi'uhu la'allakum tuflihuna ko ya ce wa atiullaha wa ati'u sallallahu alaihi wasallam. Mudubi kace ai yana da mudubi mai suba iri kaza, sahabi wani nan mudubin kaza, a yaki kaza an ɗauko shi, an tafi a waje kaza, manzo Allah ya ce a tsaya a ɗauko mai. Wannan ibada kake kai, wannan banda kudisiya, mudubin mutum ka zauna kana zancen sa ana baka lada, a wannan sai annabi. In ka zo kana zancen mushi na kwalli na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana faɗarsa da siffarsa da ibada kake. Idan ka zo ka ɗauko targeshe kum kenan, abin taja kai, in ka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana zancensa da sifarsa da yadda take, to ibada kake. Da kwagirinsa sallallahu shi fa komai nasa kake faɗi, ibada kake. Ka zo kana faɗa ai gashin Annabi ga yadda yake, ga yadda yake tsarinsa, gashi yana da furfura sili 17 sallallahu alaihi wasallam, wannan ibada kake. Wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsawon kudisiya wala wannan sirri da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi a daren Isra'i da Mi'raji, wannan abin da Shehu yake faɗa can sirri ne ga sirri, ba wani abu da za a iya ganewa, ba wani abu da za a iya sani, abu ne da sai Allah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyakar abin da zaka ci kenan. Eh, saboda ai abu ne da an fita daga ɗaurin bashariya da halitta, an fita daga wannan ai. In ai mu ciki wannan haka mutuntaka ai ba za ta yi wannan Ai ba za ta yi wannan tafiyar ba. Magana da majiya sananka, ya kake gani abin da ya gudana a nan gurin tsakanin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kai ko ya kake gani, me zaka iya faɗa a kai?
Hawa wa habibullahi.
Wanda masoyin Allah ya taro.
Wa rusul ma utu.
Wanda manzanni duka ba a ba su wannan ba. Duk manzanni ba a ba su wannan abin da matsokata da majiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taro a wannan dare na mi'iraji. Duk manzanni, shi ya ce duk ba a ba su wannan ba. Ba wanda aka ba wannan a halittar Allah gaba ɗaya sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aha.
Fa aina duwan min za?
To yanzu kai ana maka maganin mi'iraji, ka haɗa nan da Ɗuru Sina?
Wa aina
Ina nan, ina nan? Wa aina kalimu, ina kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wannan sirrin sarali sirri din? Amma shi nan iya zancen ya ji. To ka haɗa da wanda yake da matsokata da bajiya, ka haɗa da wanda iya zancen ya ji kawai, ka haɗa da wannan halara da aka gana da manzo Allah da wannan nan da aka a Misar ɗin nan, in ka sai ka je ziyara ma ka hau dutsen ka je ka ga inda al'amarin ya gudana. Ina nan, ina nan, nan da in ka tashi kenan.
Wa aina kalimuhu?
Eh, shine ya ce to ina kuma shi mai zancen annan Musa, ya zaka hada shi? Wannan gani yayi, shi kuma wannan zance, to ka hada ai ba haɗi. Yawwa, shine ba sallallahu alaihi wasallam.
Wa aina allazi la jawo masjiduhu al-hutu?
Kaji ba wai sai a ce wai bursin aka ba bursin aka munajati ya tafi je da Allah, amma shi cikin kifi aka ce ya shiga ya je. Wazan nuni iz zahaba mugadiban fa zanna allan naqdira alaihi fa nada fi zulumati Allah ilaha illa anta. A cikin kifi ba yake mukaɗaba da Allah, la ilaha illa anta. Kaji Shehu ya ce munajati ya je yi cikin kifi. Eh, to kai dai ka san ba za ka haɗa wanda ya je munajati a cikin kifi da wannan batu da ake na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alayhi salatu llahi thumma salamu.
Shehu ya ce salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daɗa salamunsa.
Biha yasulu al-arzaqu wal aishu wal qutu.
Eh, albarkacin wannan salati da taslimi, al-arzaqu, arzika, kaza arziki abinci kenan. Eh, abinci da abin sha da sutura ko? To arziki yayi sauƙi, abincin rai yayi sauƙi, abincin dai yayi sauƙi. Eh, Shehu ya ce da salatin nan Allah ya sauƙaƙa mana mu ma albarka annabi. Sauƙaƙe masa radiyallahu anhu. Ka san ko Allah ya sauƙaƙe ma Shehu al'aishu da arzaku da aishu da kutu. Eh, hissan wa ma'anan Allah ya amsa wa Shehu wannan salatin nan, an karɓa an yi wa Shehu wannan. Har yau garin Shehu haka a cikin wannan yashulul arzaku wal aishu wal qutu din a ciki ake. Eh, nama dai a Kaula sai an ture, inji man Jamilu Ƙofar Gaho ya ce nama dai ka ture, ko kai ne kure, to nama dai sai ka ture shi a Kaula, ba wai shauran abinci ba. To kai dai ka ji an ce garin da wai ba a cin kayan ciki, in an yanka wai ya zubar da kayan ciki malam, sai rago kawai za a abu. A dan uwa abokin gwagwarmaya sai ji Abul Fati Sani Attijani da suka je Kaula da safe aka kawo musu rago, ai sai da ya mana bidiyo ko ya suka bidiyo wai gashi nan an kawo, in ba ku ci ba kuma kuka tattaba kuka bari haka za a ɗebe, kuma an jima a kuma kawo muku. Kai wani irin abu ne, mu nan kaza ma kaddara ta muke yi. Ka gani a ce an kawo maka gudan kaza, ya kai ta faɗa kana cewa an kawo gudan kaza, ko kulli ne maulidi inda kaza ya ana ta faɗa a ce ai akwai cinyar kaza a ciki. To can rago za a kawo ku ajiye, ya ce madara wallahi tallahi kowa gwangwani gwangwani za a ajiye, wai shayin da za a sha na safe a kama madara gwangwani, kuma an jima ma a kuma kawowa, gobe an zo za a kuma sha a kuma kawo muku gwangwani. Ai kaga wannan da salatin annabi ya ce alaihi salatu lahi sun masa ce bi haya sulul arzaku wal aishu wal qutu. Shehu ya iya da eh aka hore ko wannan Al'arzaku da aishu da kutu ɗin nan da an hore shi a Madinatu Kaula amana.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu.
Salatin Allah ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daɗa salamunsa.
Fatushriqu nasutu min anwari ilqul.
Nasutu, hadaratun nasutu, halaran mu kenan wannan daga nan duniya zuwa sama ta ɗaya, saman duniya shi ake cewa nasutu, shine alamul kasafa, shine inda jiki wannan zai iya rayuwa. Wannan irin jikinmu nan in ka fita daga nan kuma ba wani gurin da shi wannan jasadin zai yi rayuwa. Yauwa, saboda haka sai shi ce to wannan nasutu ɗin ta yi haske daga hasake-hasaken wannan salati, ta haskaka da haske-hasken wannan salati.
Alayhi wa al'alil kirami wa sabihi.
Salatu. Salatun minar rahamani war rahamutu. Salati daga sarki rahamanu da rahamutu, isa mutuƙa cikin wato rahaman kenan, ya tabbata alaihi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ma al'alil kirami, tare da alayensa masu girma, wasu ahli da sahabbansa. Samalaka.
Samalaka shauqun bil amin alladhi nafas. Bi raw'in lahu al amin matabu is.
Ka san wato akwai wani abu da mawaka suke yi, malaman balaga suna ce masa tajiridi. Tajiridi wato kawai ka sa ga wani a gabanka yana maka magana a waƙa, shi suke cewa tajiridi. Yanzu shehu nan yayi tajiridi, kamar wani ne a gabansa yazo yake ce masa wannan samalaka din, gashi shehu ne yake faɗa, amma ya jarrada wani mutum a gabansa yana masa magana, kamar gashi a gabansa yana cewa da shehu, kai Shehu Ibrahim, samalaka shauku, kai wato bil amini, wato begenka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shauƙin nan naka ya ɗaukaka, kamar ya sa wani a gabansa yana gaya masa haka. Shi suke cewa tajiridi. Wannan ƙwarewa ce a fanni na balaga malam. Bil amini allazina fasa bi rau'in lahu ruhul aminu, wanda ar-ruhul aminu mala'ika Jibril kenan yayi wahayi a sirrinsa a zuciyar Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, matabu isan da aka aiko shi. Wato shauƙinka da begenka, kai to kai ka taba ganin mai begen Annabi irin shehu? Abinda ake cewa shauƙu, san abu da san saduwa da shi. Kai tun da kake ka taba ganin mai san saduwa da Annabi irin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu? Ai baka taba gani ba. Shauƙi dai, saboda tsabar shauƙi, kai shehu har jirgin ƙasan da ya kai shi Madina ya da yi mai addu'a. Waƙallahu subunan ba ko ballagatini biladahu. Wallahi da shehu ya mai addu'a saboda tsabar san Annabi. Sai kai wannan jirgin kwamun jirgin ruwa ne, ya ce wannan jirgi da ya kai ni Madina, Allah kiyaye kai ma albarka, ya maka kaza, ya maka kaza. Saboda tsabar begen Madina mala, da begen Madina, ai begen mazaunin Madina ake ba. Yace mene? Uqabbilu zal jidari amurra ala diyari diyari laila, uqabbilu zal jidari wa zal jidara, wa ma hubbu diyari shagabna qalbi, walakin hubbu man sakana diyara. Me ruwa in Madina ba Annabi ba mu santa ba. Yanzu nan in ba mu dan samari samarin nan ba, yanzu duk yaran nan duk sun san wani Jibuti. To wata ƙasa ce Jibuti, ƙasa ce ko akwai wata ƙasa sunanta Jibuti. To yanzu ina aka santa? Me yasa yanzu da anan Allah ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita muka sani, ba Madina ba. An fahimta? To duk abin da ka gani in ka ga ya ɗaukaka, to ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama maɗaukaki, saboda shi warafa ana laka zikiraka ne. An fahimta? To duk abin da ya makale da shi, shi ma ya ɗaga shi. Haka yake. To shehu yana shauƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana shauƙi, yana bege. In zai bar Madina sai ya yi addu'a. Wa innal ladhi raddal kalima li ummihi ko sai yarju Ibrahim lil Mustafa wa in zai tafi, Allah ina maka magiya, Ubangijin da ka dawo da Annabi Musa zuwa mahaifiyarsa, na san ba zai kida da ni Madinan nan ba, zai da ni ba, ba wai na tafi kenan ba. Wani lokacin ya ce ala ragami an fi bisalami wadda Shehu ce ba yadda zan yi, Madina ba garin mu wani sai an biya fasfo, sai an zo an biya kuɗi, an zauna an abu, ba yadda zan. Ala dole na dai zan yi ban kwana da annabi, ba dan ina so ba sallallahu alaihi wasallam, aka zan taso, amma dai Allah zai dawo da ni. Bege ƙarshe sai da Shehu ya ce kai Allah ni in ka kai ni Madina ka biya ni, bayan haka ka ban komai. Wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad wa anzilu ardan kana biha wa zahihi. Yace duk masu zuwa hajji da Makka da kowa in ya je da ɗan bukatarsa. Wani ma ya ce ai kasuwa ce ba ciniki, za mu tafi a je a ɗanyi a ɗawafi a yi addu'a, ita ta kai shi. Allah akbar, shi addu'a ya je yi. Wai to Shehu sai ce su wasu in sun je aljanna suke roƙowa da hurul ini da gilmanin din na wildanin mukhalladuna, su suke roƙowa Allah ya ba mu kaza Allah. Sai aka ce to Shehu kai mai kace? Yace wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad, ni in na ga abin da annabi ya gani an biya ni, Allah ya an ci kuɗi na an biya ni. Wa anzilu ardan kana fiha, in sauka garin da yake ciki, wa zayahil, a nuna wannan a ce a nan yake sauƙi, nan ya sauka, nan Uhud ne, nan kaza ne, nan annabi ya taba zama da sahabbansa akai kaza, nan Badar ne akai kaza, akai kaza. To ni in Allah ya yi mun haka ya biya ni, bayan nan ka abun komai. Kai ka taba ganin shauƙi irin wannan? Duk abin da yake ma'alimul Madinati ne in Shehu ya zo ya kaji yana magana. Bale inna hazi ardu da Muhammadu fa zaka aqiqun zaka salqun wa garqadu wa za uhudun haza qubahu wa baina za wa zaka maradul munhaminna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba zalika budahalu wa hazaka khandaqun bihi farra sakarun kana qablu yuhaddidu bihi hazamal jaysh al aram rawa ba'da ma tayaqqana jahalan an sayu la wa yanjudu. Haka Shehu zai dinga gaya maka, kaga Uhud nan, kaga aqiqu, kaga garkadu, kaga duk kowanne yana ɗamfare da tarihin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In yazo ya ce, in yazo wuce ya ce marartu bi badare bil qaribi tazakkuran liqa'idal a'lal muqaffa wa amjadu. Yace ayas mawsu waqi, wai direba zaka dan yi mun gashi za mu wuce ta Badar, ko zaka dan yi mun musamaha in dan tsaya fa adnu mu'atiban li ahli al-qalibil kafirin una dudu. Annabi ya tsaya a sallallahu alaihi wasallam akan rijiyar nan ta Badar, yewa su Abu Jahl cewa kun samu abin da Ubangiji ya muku wa'adi gaskiya, mu mun samu gaskiya. To direba ni ma ko za ka dan tsaya ni ma in je in yi irin abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi, ni ma in je in musa rarabka. Kuma wa as'aluhum ma za la qulina ayyajul muqaffa, in ce musu ya kuka ji karan da kuka haɗu da annabi Muhammad, ya kuka ji karan bai muku daɗi ba, mun san haka. To shauki dai, shauki dai na manzon Allah sai mu dai mu taba gani ba, mu taba gani ba. Samalaka shauqun bil amin, ya ce shauki ya ɗaukaka gare ka da amintaccen Allah wanda mala'ika Jibril ya busa, wato saukar da wahayi a zuciyarsa, matahu is aihina isa, lokacin da aka aiko shi.
Alayhi salatu llahi thumma salam.
Shehu ya ce salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daɗa salamunsa.
Ma'al ali wal ashabi.
Tare da alayensa da sahabbansa.
Ma hadisun hadas.
Muddin wani abu ya faru. Ko da yaushe kenan. Ko da yaushe, to yaushe ko ina wani lokaci da ba wani abu da yake faruwa. Ai babu shi. To wannan salatin ai ta yi kenan. Ma hadisun hadas, muddin abu mai faruwa ya faru. Shau kenan radiyallahu anhu.
Alayhi salatu llahi summa salam.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah daɗa salamunsa.
Min al-abdi Ibrahima.
Salatin nan daga bawa, gaji Shehu, daga bawa ba daga Allah ba. An bayyana daga bawa Ibrahima. Yawwa, daga bawa Ibrahima wal ahada malakas. Alƙawari ba bai warware ba. Me alƙawarin Shehu? Shine ku buka yi. Ko lakallahu ya khairal bariyati lam azal alal ahadi wal mithaqi dahari walau ahu. Allah naka ne ya Rasulullah. Wai gaji Shehu ba. Allah naka ne ya Rasulullah.
Abin da kace shi yake maka. Haka na Aisha ta ce, ya Rasulullah, ni ganin nake kamar har garaje Allah yake kaso abu yayi maka. Kake kuma manzo Allah bai ce mata ba haka ba ne, dama haka ne yayi. Lakallahu ya khairal bariyati, Allah naka ne ya biyayyan talikai. To tunda haka ne, Shehu ya ce ni ma na ɗau alƙawari, lam azal alal ahdi wal mithaqi dahari walam ahu, bazan gushe ba akan alƙawari da alƙawari dai mutukar rayuwata ba zan warware ba. Me alƙawarin? Yace uhibbuka, shine alƙawari, ina son ka ya Rasulullah, ma damat hayati, muddin ina raye. Wa in amut, in na rasu, to uraji baqa alhubbi, ina ƙaunar Allah a wanzan mun da ƙaunar annabi a kabari na ba. Wallahi wal Allah, in kana da musayan san annabi ni bana so, ni ka ban mun san annabi, duk musaya bana so. To wannan shine al'ahada din da shi ya ce alayhi salatu min al-abdi Ibrahima, sai ce wal ahada, alƙawarin nan fa da nema na soyayyarka ma na kas bai warware ba, yana nan, ina nan masoyinka ya Rasulullah. Eh, Allah wa mu san shi mu wa mu so annabi sallallahu alaihi wasallam.
Fashuguli zikirul Mustafa wa madihu.
Ehe, Shehu ya ce ni dai shagali na, kazan mata suna da shagali ai. Eh, mata suna da shagali in ana hidima, ana wiki ko ana suna, anan zaka ga shagali na mata su kuma a kai kawo da waye da kowa. Shi ɗan siyasa a buga gangar siyasa a ce tenuwa ta kama, za a kama kamfen, to shi kuma sannan shagalin sai kama, shikenan. Me ɗan kasuwa a ce kaya sun zo, ya yi oda kayansa sun zo, ga sunan sun shigo kasuwa, to shi ma wani shagali ya kama. Haka dai sai shi ya ce fa shuguliya, ni aiki na zikirul Mustafa, shine ambaton annabi abun zaɓi, wa madihu, da yabansa. Ni ban da wani aiki ba wannan ba, ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam da yaban annabi, wannan shine aiki na ni. Dan haka da shine na zamo jailamu, na zamo wata shakallo, salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama. Yanzu kai banda abunka, banda lamarin Shehu, matakka da kuka kwana ɗaki ɗaya, ka fito kuma sallah asuba wai sun taru suna layi, ka fito zaka tafi masallaci, wai an fito kallon ka. Har matakka fa wai ta fito wai kallon ka ake ana ɗagawa hannu. Matakka fa, ai ƙarshen jailamu kenan, wata sha kallo, kowa kallon shi, duk inda ya je ya kallo ya koma sama, radiyallahu anhu. Idan baka rayu da Shehu ba, baka yi zamani da Shehu ba, to ka bari ka ga wani ɗa daga cikin ƴaƴansa ko jika daga cikin jikokinsa ya zo. In kana so ka ga jailamu, ka zo ka gani. Ƙarshe ƙarshen nan waye ya kawo mana ziyara? Shehu Tijjani Sise ko, radiyallahu anhu, shine ya zo mana zawiyar Maulanmu Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu anhu. Ya ka gani? Ai zama jailamu ko? Wai abin da zai baka mamaki, wai in sun zo wai turmutsutsun da ake, an fa an baka ba zuwa aka yi ka taba shi ba ko, amma ya ga wai ana ta turmutsi ko ba zuwa za ka yi ka taba shi ba, to ne me turmutsutsun? Kawai ka ga guri ya yamutse, kowa ana ta ture-ture, kuma ba zuwa za ka yi. In ka je ma, in aka baka aka ce ga ka gashi je ka, in ka je ba taba shi za ka yi ba. Amma me yasa to kake ta turmutsutsun? Sirri ya kai yake sirri. Eh, jailamu kenan. Wato sirrin Shehu yana so a cikin su, ya ce laisa sirriya akira, ini sirri na ba bakararre ba ne shi. Eh, wai baka tsaya kawai iya kai na ko a wane mutum, eh, wane mutum, ai ba bakararre ba ne. Almajiri na ma sirri na yana nasuwa a jikinsa, shi ma ya nasawa wani, shi ma ya nasawa wani. Yo ba gashi ba, su Shehu ɗaya rubutu ma radiyallahu anhu, su ma haka suke. Su ma suka zo guri kaga duk an kiɗime, ana ta abun nan. Sirrin Shehu ne radiyallahu anhu. To shine to fa shuguli ya zikirul Mustafa. To da Allah wai sai na je guri na samo miliyan 1. Da na samo miliyan 1 sai na zo nake gaya maka hanyoyin da na bi na samu. Da Allah me nake ce maka kenan? Kai ma ka je ka samu ko? Eh, miliyan 1 na samu. Allah, miliyan 1 ce. Eh, kaga wata takarda ce ake cikewa a guri kaza, ake karɓar ta, sai a cike a sa suna, ai kaza ai kaza, sai a kai guri kaza, za su nemi ka ba su hoto, kai musu kaza, kai musu kaza, to za a karɓa account ɗinka, sai a sa maka miliyan 1.
Dala da ne maka haka me nake ce maka? Kai ma je ka. To da Shehu yake faɗa mana alhairan da ya samu, sai ya gaya mana abin da yayi ya samu. Da Allah me yake ce mana? Mu ma mu je mi. Sai ya ce fa shuguli ya zikirul Mustafa wa ni fa aiki na ambatan abun zaɓin Allah da yaban Annabi Muhammad, ni shine aiki na, kai ma kai mana. Ai shi Annabi maɗaukaki ne, Allah ya ɗaukaka ambatansa, sai ka zo ka shagala da ambatansa, kai ma sai ka zama me? Sai ka zama maɗaukaki. Haka abin yake, ai al'ada Allah ce. Shi yasa ya ɗaukaka Shehu radiyallahu anhu. Kuma ba yadda za a yi, kai baka isa ka zo ka ce wai zaka sauke ɗaukakan nan ba, kamar yadda Maulan Mushafi Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu ke faɗa a maulidin wannan da aka yi na Katsina ɗin nan, na Shehu na ƙasa da aka yi. Saidi Dr. Munir Jafar, Dr. Munir Sheikh Jafar Katsina shine ya jawabi na Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Maulana Sharif sai ya ce to wai idan ka ɓata Shehu a gurin Hausawa, ya za ka yi da Yarabawa da ba sa jin Hausa? Kai ba Haushe ka zo gurin Hausa kana ta ɓata Shehu, to yi kenan. To su kuma Yarabawa ba, in kuma Yarabawa kuma su kuma Fulani ba da ba sa ji, su kuma Ibo ba, ya ce Ghana ba, Turawa ba, in ka ya dinga lissafi, ya ce to in ka ɓata shi gun mutane aljanu kuma ba. In ji Maulana Sharif Ibrahim sai ya ce su kuma aljanu ba da ko ganin su ma ba ka yi, su kuma ya za ka yi ka je ka ɓata Shehu gunsu? Ai an sa ka shine wani suke ganin ai ita faida ta Shehu Ibrahim kamar a ci balbalce kawai, irin za a yi mata put ɗin nan ta mutu. Wasu suka taso a kanan nan, aka taso ba har da wanda ake ganin cewa ana tafiya da su duka tare, ana tafiya soyayyar manzo Allah da su, su ma suka ga bari dai mu ma mu haɗu da wayannan mu bushe faidar nan. Sai aka bushe su an fahimta. Wasu yanzu rayuwa a cikin jama'a ma ta gagara, a cikin jama'a ai kai kawo ta gagara. Yawwa, a fito wa jama'a a yi rayuwa ba wa'azi ba komai, a kai kawo yadda za mu tashi yanzu mu tafi nan mu tafi nan, su wannan ma ta gagara, ba wai a rufe faira ba, wannan suke nema ma fairar tab aiki ja kenan. Ai Shehu ya ce litakfi watar dud makara kibbin binahari fayusi kaman qad jazza bil kaffi marina. Yace ina nema ya Allah mayaudarin maki ka ishe min makircinsa, sharrinsa da maƙarƙashiyarsa ta koma masa kansa, sai ya zamo kamar wanda ya yanke hancinsa da hannunsa. Da hannunsa, ba wani ne zai dake shi ba, ba wani zai, a'a, da hannunsa zai yanke hancinsa. Shehu yana ba mu kissar Kusairu kenan ko? Kusairu shi so yake ya kashe sarauniya Zabba'u, sarauniyar Yemen, tun a jahiliya aka yi su. Wata sarauniya ƙasaitacciya ta ake ce mata Zabba'u. Shi Kusairu sai yake so ya kashe ta, maƙiyinta. Ta sani ya sani, ta ce masa baka isa ka kashe ni ba, shi kuma ya ce shi zai kashe ta. To sai ya rasa ta yaya zai cimma wannan buri nasa, ya kashe sarauniya Zabba'u. Sai ya ga to ai babu yadda za a yi bai doshi fadarta a iya barin sai ya shiga, tunda an riga an san maƙiyinta ne. To yanzu me abin yi? Sai ya ce to shi kam ko me zai yi kan ya cimma wannan burin nasa zai yi. Sai ga to ai ɓadda kama kawai zai yi. To ta yaya zai ɓadda kamarsa? Sai ya ce bari ya ɗau wuƙa ya datsa hancinsa da kansa don ya cimma kashe wannan sarauniyar, saboda ya tabbatar in ya datse hancinsa ba wanda zai gane shi. Shine ya ɗau wuƙa ya datsa hancinsa da kansa, saboda hamasa irin ta Balarabe. Ya sa ya datse, da ya datse kuma ya dinga jiyar kansa, ya ɗau lokacin da ya ɗau lokaci ya warke. To yanzu wannan wa ya datse mai hanci? Shi ya datse. To Shehu ya ce maƙiyina ka sa shi ya datse wa kansa hanci da kansa, kamar yadda kaga wannan da kansa yawa kansa sharri ko? To maƙiyina da ya daman ka sa shi wa kansa sharri da kansa, ba wai wani ya mai ba.
Da ya isa fadar Zabba'u, yana zuwa ba a gane shi ba. Ya ce haffa da kuwa, kuma gashi daga shi sai ita. Sai shi ya ce to bayan nan maƙiyina wa kalmuta su sun mallaki'a, ka sa shi ya zama kamar wanda ya kwankwaɗi sammu lambuwa ake cewa, shine wanda da ya haɗu da miyau an mutu. Yana haɗuwa da miyau to a fara shirya jana'iza kawai, magana ta ƙare, jijiyoyi za su tsintsinke. Shi ake cewa naƙi'a, sammu mai kisa, lambuwan kenan. Ya ce to maƙina da ya daman ka sa shi ya zamo kaman wanda ya kwankwaɗi sammu mai kisa da kansa, ba wani ne zai shayar da shi ba, da kansa zai sha. To ita ce matar, ita wannan sarauniyar. Yana shigowa ya ce gani yanzu na zo zan kashe ki, dama na gaya miki ni zan kashe ki, gani daga ni sai ki, ni ne Kusairu, hanci na na yanki don ka a gane ni kan zo in kashe ki. Ashe ita kuma zobanta da aka mata sanda za a narka shi, ta sa a haɗa da lambuwan ɗin nan, a narka shi da ruwan guba lambuwan. Saboda haka aka narka shi da shi aka yi mata zoban. Ta ce ai baka isa ka cimma burinka ba, biya dila biya duka. Sai ta tsotsi zoban ya ta waɗi ta mutu. Ni zan kashe kaina, kai dai ba za ka kashe ni ba. A kan ka kashe ni ka yanka hancinka to baka isa ba. Sai ta tsotsi zoban ta ce biya dila biya duka, da kaina zan kashe kaina ba. Tana tsotsa ta waɗi ta mutu. To shi ya ce yadda ita ma ta tsotsi sammun nan da kanta ta mutu, wanda ya dama mayaudarin maki, to shi ma ka sa shi ya haka. Sai ce wa bahisin bizulfin lahu hatafa, da wanda ya tono wa kansa mutuwa da kofatansa. Ita akuyan nan da ta waɗi za ta mutu, aka rasa wukar da za a yanka ta, kuma ana tare da wukar, tana cikin shure-shure, ashe ya shi ne ya binne wukar. Garin shure-shure ta tono, sai ta tono wukar, yawwa ga ta ta tono ta, ana cirowa aka daba mata. Sai ya ce to shi ma maƙina da ya daman ka sa shi ta shure-shure sai ya tono wukar yanka kansa. Ya tono ko bai tono ba? Sai shi ya ce fa abdun muqirrun bil qusuri, ni bawa ne da nake furci da cewa ban isa komai ba, na takaita a cikin ibada. Walakinahu an hubbi ahmada ma wala, amma a san annabi ban yi rauni ba, a san annabi sallallahu alaihi wasallam ban yi rauni ba. Kuma ni walummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadaratil barrir rahim ilahina, ni al'umma munufata akan su shine kora su zuwa halar Allah albarri arrahim, abun bautan mu, ni shine munufata. To dan me kuma zaka zo ka daman ni? Ba ta kai nake ba, ni da ba'idu da dani duk ɗaya ne a gona ni. Wal ba'idu kaman dana, duk da nesa da na kusa ni a gona duk ɗaya, da ɗana da wanda yake nesa duk manufata ɗaya ce a kansu, kawai kora su zuwa ga Allah. Da haka kai kuma in ka zo zaka daman, to ga abin da na haɗa ka da shi kenan. Kaga da ya dinga tattonowa ko sai da ya tono wuƙar yanka kansa. To haka shi yake bashuguli ya zikirul Mustafa wa madiyu bihamdi ilahi.
La fusuqa wala
Na gode wa Allah, ba fasikanci, babu kwarkwasa, zantuka na banza a harshe na ba wannan, ba zantuka na banza ko zagi, ba na zagin kowa. Eh, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. 11 ne ko sai 11 sai sha. Na'am, na'am, na'am. Saboda haka Shehu ya ce ba na zagi, ba kuma na zancen banza haka, ba wannan. Ni shuguliya zikirul Mustafa wa madihu. An fahimta? Aiki na ambatan annabi da yaban annabi. Ba na zagin kowa, ko a littafi shi ba ruwansa. Jallawa abin da yake so ya nuna muku kawai zai nuna muku. Ina wata an fahimta. To.
Huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bawan Allah really original. Abdu haqqan shine bawan Allah tabbas. Su kuma duk bayi bayin annabi. Shi annabi shine bawan Allah, duk bayi bayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka abun yake. An ce lokaci yayi. Wato wannan baiti na wato huwal abdu haqqan, kana dan izala yanzu kajuwa ya fita daga musulunci, wai bayan annabi ne. Sha sha sha, mai baka zuciya. Ai kara su ba lallai, ko yana so ko baya so, ko zai rayu ko zai mutu da bakin ciki, shi bawan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, har shi din da dukkan talikai. Shi bawa yanzu ni ma ba yin siyo bawa ba, ko sai in siyo bawa in ce wannan bawa na ne, haka ne? Me ake yi a bawa? Bawa mulkuhu muzalzalun wali sayyidi intiza'u. Mulkin bawa, bawa ya mallaki abu, haka mulkin yake. Me shi zai iya kwacewa, me shi zai iya kwacewa. Yanzu ina da bawa, sai wani ya harbo min kibiya, sai in ɗauki bawa na in sa ta kariya da shi, ta tare shi, ta kashe shi. Wannan hagun Allah na yi daidai, ba komai, daidai ne, ba komai, in dai bawa na ne na halaliya nan. To haka harbo min abin da zai, sai na sa shi ne kariya ta kashe shi, shikenan magana ta kare. Bawa na in yana da mata, in na ji ina so sai in raba ni sai in aura. Hagun Allah daidai ne, ba komai. Bawa na ne. Bawa na ya tara kuɗi cikin duniya, sai in karɓe in ce sun zama nawa. Hagun Allah ba komai, da kai da kaya duk mallaka wuya ne, duk da shi da kuɗin duk na ne. In ya ce ina so in auri wance, sai ka ce ba ita za ka aura ba, wance za ka aura, dole ne. Ina so in zauna a unguwa kaza, sai ya ce a unguwa kaza za ka zauna, dole ya zauna. To dukkan mu haka muke da annabi. Idan mun kai halitta gaba ɗaya cikin duniya, idan manzo Allah ya dinga sa mu yana garkuwa da mu, ana kashe mu, yana kare, ana harbo mai abu yana karewa, daidai kenan hakkin Allah. Sabanin haka shine sako. A ce wani abu mara daɗi ya taɓa annabi ku kuna lafiya kalau, to shine an wa Allah ba daidai ba. Amma za a jera halitta Allah kaf, manzo Allah yana garkuwa da su su kare, daidai kenan a gun Allah. Sun zama me? Zama bayinsa. Yau in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kaddara kana da mace ta zamo margubiyar annabi, ta zama uwarka kai daga lokacin, ko ka sake ta ko ka sake ta, wannan uwar ubansa da duk kai ta shafa, a ta zama ta annabi. Falan ma qada zaidun min hawa daran zawwajnaka. Zaidu tana ɗakin sa, kai ka ji an ce ya sake ta ko ya sake ta ko ya waye, a kawai an ɗaura aure saboda annabi margubiya annabi ce inda Allah, kawai Allah ya ɗaura aure da ita, shikenan ta dawo uwarsa shi Zaidu daga lokacin, ba matarsa ba. Wa azwaju ummahatu, da haka shikenan ta zama. Duk abin da kace kana so, manzo Allah ya ce yana so, naka ne, ya fi ka haƙƙi da shi. Kai kan kanka ya fi ka haƙƙi da kanka. Annabi wa aula bil mu'mina min anfusi, shine huwal abdu haqqan wal ana wa abiduhu. Duk bayi bayin annabi ne, komai nasu na annabi ne. In ya gani ya ce yana so, ya zama nasa. In kuma ya ce ayi nan ayi, ko mahalaka ko matsera, in ya ce ayi ayi kawai, in ana so a zauna da Allah lafiya. In ya ce ka ayi nan ka ayi. To ai shine bautar. Mu bayinsa ne duka. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu san annabi. Allah ya maimaita mana. Allah ya Tabbatar da mu akan wannan gwadabi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa da aka faɗa na wannan baiti na harafi na ta ɗin nan, wato tazakkartu ɗin nan, wato ma'arifofi da suke ciki, muna roƙon Allah ya buɗe mana, ya buɗe mana muriska, saboda albarkar shi radiyallahu anhu. Allah ya buɗe mana saboda himmarsa, saboda san da yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya buɗe mana muriski abubuwan da suke ciki, albarkan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Ina ba da shawara a dinga zama 9 ana tashi 11, tunda jawabi ne ƙwaya ɗaya ake yi, ba jawabai ne ake yi da yawa ba. Saboda haka ya zama awa 2 mu ribace ta muna tattauna cikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina ga hakan zai mana kyau. Akwai abubuwa da in an faɗa, wala Allah gwargwadon hasken wani, ni na faɗa amma ni ma ban fahimci abin ba, shi kuma haskensa sai ya zama ya fahimta ya gano. To kana ganowa zuciyarka ta karɓa, to ka hau fa muƙamin daga ranar an naɗa ka. Duk wani waliyi da aka yi a baya kowaye shi, in dai bai riski wannan ma'arifan ba, to sai ya taho ba, sai ya taho. In dai bai riski wannan abin a cikin hakika muhammadiya cikin tafiya ka riska, to sai ya taho. To shine zancen diwani kenan ai. Ai da zuciyarka ta kama gun abun, to ka zo gun. Shine tafiya. Ai ba wai tafiya ce da ƙafa wai a ce ka tafi can ka tafi can ba, ai ba wannan ba ne ba, ba sairi ne na abdani ba. Yawwa, saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya mana katari, ya taimaka mana, ya dafa mana. Wanda duk suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. Magabatan mu Allah ya ji kansu. Maulan mu shehi da muke wannan gabatar da wannan karatu ƙarƙashin jagorancinsa da kulawarsa da himmarsa, Allah tabaraka ta'ala ya ƙara masa kusanci. Albarka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya maimaita mana.